Wannan tasha babbar tasha ce wanda za ta ba mu dama mu yi amfani da lantarki wanda ya kai rabin da lantarkin da muke kawowa daga Najeriya. Lalle na san da 'yan ƙasanmu mazauna Niamey a satin nan biyu da suka gabata sun yi famar matsalan rashin lantarki dabilin bannan da aka samu kan layin da aka janyo da shi wannan lantarkin daga Najeriya inda ake sarrafa shi. To ina so in ce musu, ko ba irin wannan abun ya haddasa Najeriya, wato kwata-kwata abun da yake zowa daga Najeriya ba zai iya zowa ba nan gaba bayan rana 25 na watan Ut na gobe. In aka samu irin wannan matsala, wato rabin lantarkin da muke kawowa daga Najeriya muna da shi nan gida. Wato ko ma za mu damu, ba zai yi tsananin irin damuwan da muka shaida kwanakin baya ba. Ina so in ma abokan namu Turawa na Union European da na Faransa godiya da gudunmawar da suka kawo mumu. Sun ba mu kuɗi, sun ramta mumu kuɗi, su ne muka sa cikin wannan aikin kuma ya yi wannan tasirin. Ina so kuma in ce ma 'yan ƙasa, muna da irin wannan tasha da yawa. Ɗazu Minister Ibrahim Yakuba ya zana su wanda suke cikin aikin da ake yi. Wato kafin nan da 'yan shekaru, insha Allahu, komin matsalan da aka samu a kan layin mai zowa daga Najeriya ba za mu lura da shi ba. Kuma burin namu shine ba mu kawo lantarki don ya isa mutane cikin gidajensu. Abin da ake yi da lantarki shine masana'antu, kuma insha Allahu wannan ƙoƙarin ma za mu yi shi domin mu samu damar mu ma mu gina ƙasanmu.